A baya-bayan nan dai ana sayar da ruwan leda wato fiya wota jaka ɗaya ₦50 zuwa 65, yayin da guda ake sayar da shi ₦5. Sai dai tun a wancan lokacin a iya cewa an samu tashin ruwan lokaci ɗaya ya koma ₦100 zuwa 150. To sai dai kuma a wannan lokacin sai ga wata sabuwa ta ƙara ɓullowa, inda manyan dillalan ruwan leda suka fara ayyana cewa za a yi ƙarin ruwan, la'akari da yadda kayan da ake sarrafawa wajen aikin ruwan farashinsu ya tashi. Wannan ta samu kazanta da wasu al'umma masu siyan ruwa domin yin amfani da shi a nan Kano. Ko ya suke ganin tashin ruwan zai shafe su?
Sai mu koma na shan na bawa, dama ai shi muka gada, shi za mu koma sha. To wannan al'amarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da zamu kalla, su wanda suka sa kuɗin fa majority sun fi ƙarfin wannan abu. So za su suna mantawa da cewar na ƙasa da mu, cewar mu ba za mu iya. Yanzu aka mai da kuɗin ruwa ₦30 ko za mu koma dama.
A nasu ɓangaren, su ma wasu masu sayar da ruwan a nan Kano sun bayyana fargabarsu kan yadda ake shirin ƙarin kuɗin.
Ƙarin ruwan nan su duba irin halin da mutane suke ciki. Wani ma da ƙyar yake samu ya shafi a watan ₦5 ɗin ma. Da ƙyar, amma a ce za a mai da shi sama da haka. Wallahi mutane a cikin wani hali suke. Ya kamata a yi duba, gwamnati ta shigo lamarin nan.
Mu masu siya ne kuma masu jama'a ne. Wani zai baka ƙorafin ruwan ka cika tsada, wani zai baka ƙorafin cewa wannan ƙaramin ruwa ne, wani zai baka ƙorafin cewa ruwan bai kai wannan daɗi ba. Gaskiyar magana, abin da ya kamata ko da ya ƙarin, ya kamata a tsaya a duba.
Alhaji Ahmad Bala Hudu shine shugaban masu sayar da ruwan leda a nan jihar Kano. Ya bayyana dalilin da yasa za a yi ƙarin kuɗin a wannan lokaci.
Saboda mu inganta ledojinmu, saboda consumer sun ce da mu lallai ne sai mun daina yin amfani da wannan leda wanda idan an ajiye ta ƙasa ruwan yana yin wari. Idan ka ajiye ta akan wani tile ko wani abu, zaka ji na warin tile ko siminti ko wani abu. Inda kwata a goma har zuƙo warin kwata yake yi, a inga tunanin kawa ruwanmu ne. Saboda mu inganta shi, leda mai kauri za mu sa. Leda mai kaurin kuma ba ta yin auki kawo wannan leda mai laushi. To shi yasa muka ɗan ƙara wa su masu dilolinmu kenan, lalle ne sai an bar ruwa a wannan farashin na 10. Ƙari ne muka masa ɗan kaɗan.
Ahmad Bala Hudu ya kuma ƙara da cewa ƙarin da za a yi ba zai shafi masu sayan ɗaiɗai ba, illa iyaka su manyan dillalan. Umar Abdullahi Sheka, Freedom Radio.